Yadda ake dawo da tsohon masoyi, ex-lover. Ka samu ƙwai na kazar gida fari, man shanu shea butter, ginin tururuwa anthill, zuma. Idan ka samu su, na farko, ka rubuta sunan tsohon masoyinka da sunanka akan ƙwan. Na biyu, ka shafa man shanu akan ƙwan. Na uku, sannan ka yayyafa zuma a kai. Na biyu, bayan haka, ka je ka ajiye ƙwan akan ginin tururuwa. Kafin ka ajiye shi, ka yi niyyar abin da kake so a zuciyarka. A yi wannan ranar Lahadi ko Alhamis kawai. Na yi izinin wannan sirrin ga duk wanda ya tura wa groups 10, ya yi like da following, kuma ya rubuta salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
How to bring back an ex-lover. Get the following items: a white local chicken egg, shea butter, an anthill, honey. When you have them, number 1, write your ex-lover's name and your own name on the egg. Number 2, rub the shea butter on the egg. Number 3, then sprinkle honey on it. Number 4, after that, go and place the egg on an anthill. Number 5, before placing it there, make your intention clearly in your heart. This should be done only on Sunday or Thursday. I give permission for this secret to anyone who shares it to 10 groups, likes and follows, and writes Salat upon Prophet Muhammad, peace and blessings be upon him.
كيفية إعادة الحبيب السابق. احصل على ما يلي: بيضة دجاج بلدي بيضاء، زبدة الشيا، تل النمل، العسل. عند توفرها، اكتب اسم حبيبك السابق واسمك على البيضة. ادهن البيضة بزبدة الشيا، ثم رش العسل عليها. بعد ذلك، اذهب وضع البيضة على تل النمل. قبل وضعها، انوي في قلبك ما تريد بوضوح. يعمل بهذا يوم الأحد أو يوم الخميس فقط. أجيز هذا السر لكل من يشاركه في 10 مجموعات، ويعمل إعجابا ومتابعة، ويكتب الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم.
Comment faire revenir un ancien amoureux ? Procurez-vous les éléments suivants : un œuf blanc de poule locale, du beurre de karité, une fourmilière, du miel. Lorsque vous les avez, 1. Écrivez le nom de votre ancien amoureux et votre nom sur l'œuf. 2. Enduisez l'œuf de beurre de karité. 3. Ensuite, versez ou aspergez le miel dessus. 4. Après cela, allez déposer l'œuf sur une fourmilière. 5. Avant de le déposer, formulez clairement votre intention dans votre cœur. Cela doit être fait uniquement le dimanche ou le jeudi. J'autorise ce secret à toute personne qui le partage dans 10 groupes, met un like, s'abonne et écrit la prière sur le prophète Mohammed, paix et bénédiction sur lui.
Idan kai mai neman littattafai ne ko wato sirruka ko zobuna, ko wato a turarukan ayyukan addu'a da dai sauransu, to ka ziyarci wannan website namu domin abin da yake saidawa kenan ana samu cikin sauƙi. In kai baƙo ne, kawai download, register za ka yi. Daga ka shigo shi, za ku ga link ɗin na ƙasan bidiyo, kun danna, ga gun da za ka shiga ka yi register. In kuma kana da account, kawai login za ka yi kamar yadda za mu login yanzu. Idan ka yi login haka zai shigo da kai. Za mu yi login mu shiga account namu domin wato nuna muku abubuwa da yake ciki. Yana da kyau mutane su san da wannan website ɗin saboda yana da matuƙar amfani. Wannan zobuna ne ingantattu da ake Samu a wajenmu da warwaro haɗaɗɗu na sirruka na addu'o'i, dafa'i, jalabi, ifɗali da dai sauransu. Akwai turaruka ma a can ƙasa. Sannan wannan ɓangaren wajen applications namu ne wanda muke haɗawa, ɓangaren wato applications da ya shafi binciken hisabi, aufaq, auqat da dai sauransu. In kuka danna kan get start ɗin nan, zai shigo da ku kamar haka. Ga nan jerin nan, ga fi ilimin ramli, ga sauransu dai da sauran application ɗin. Insha Allahu mutum zai iya zuwa ya downloading. Sannan nan ɓangaren littattafai ne na PDF, ebook kenan. Mutum ya danna, zai ga littattafai daban-daban wanda ya shafi ilimummuka wanda zai iya downloading ko kannashi da dai sauransu. Duk ga su nan, littattafai sama da 1000 ne a wajen. Mutum zai iya downloading insha Allahu ta'ala, ko shiga makarantar mu na online. In shi ma ya danna wajen get start, zai wato ga tsarukan karatun insha Allahu, shi ma zai iya shiga. Sannan ga wajen videos nan ma, ga kuma ɓangaren audios na sirruka dai da fa'idodi daban-daban da muke badawa. Kun ga tsarin makarantar nan insha Allahu ta'ala. Akwai ɓangaren hisabi da ramli da auqat da dai sauransu wanda za a karanta a cikin sauƙi. Yawwa, to wannan kenan insha Allahu. Sannan akwai ɓangaren wato website ɗin na abubuwa da yawa. Akwai ɓangaren bayanan kowane burji insha Allahu. Nan kuma ɓangaren wanda ya shafi binciken burji ne, za ka sa sunanka da dai sauransu ka bincika, ya fitar maka da ainihin burjinka. Yawwa, sai kuma wato ɓangaren su zobuna ɗin da za mu ƙara nunnunawa. In kai scroll down can ƙasa, za ku ga akwai zobuna, akwai turaruka daban-daban da duk mai buƙata zai iya zuwa wurin ya zaɓa kuma ya danna order now, zai kai shi WhatsApp namu ya yi magana da mu. Kun ga ɓangaren turaruka daban-daban, akwai ɓangaren sabulaye na jalfu da wasu magunguna da muke saidawa duka a ciki insha Allahu. Duk mai buƙata zai iya shiga ya rijista domin ya ga abubuwa da yake ciki, product daban-daban. Masha Allah.